Da fatar kowa ya wuni lafiya. So update ɗin da muke ɗauke da shi a yau ba kan Telegram mining apps ba ne. Update ɗin da muke ɗauke da shi yau, muna ɗauke da update ne akan OKX service. Kamar yadda kuka sani dai, OKX yana cikin manya-manyan crypto exchange platform. Yana da cikin manya-manyan decentralized exchange waɗanda ake listing new launch project, and yana daga cikin exchanges ɗin da mu 'yan Najeriya muke amfani da shi mu sayar da token ɗinmu, mu sayar da USDT ɗinmu zuwa NGN. So yau mun waye gari OKX sun saki sanarwa cewa za su rufe OKX ga 'yan Najeriya, ko kuma za su hana amfani da OKX a Najeriya. Kamar yadda muke gani dai a cikin wannan announcement, suka ce email ce suka turo min. So kamar yadda muke gani nan, suka ce "Action required", suka ce "Notice regarding your account. We are discontinuing OKX services in Nigeria after recent changes in local laws and regulation. This is based on our ongoing assessment of policies in each market we serve." So kamar yadda kuke gani, suna magana ne akan cewa za su daina providing services ga 'yan Najeriya saboda local laws and regulations. That is, gwamnati sun sawo su gaba da dokoki da kuma wasu tsare-tsare waɗanda maybe ba su shirya musu ba, ko kuma ba a gama shiryawa ba, ko kuma ba su iya yin hakan. So sun yi deciding cewa za su daina providing services a Najeriya. So a ƙasa suka ce, "From August 16, 2024, our customers will no longer be able to open any new position or access any services on the platform, with the exception of withdrawal and closing redemption, closing slash redemption of open position." So kamar da kuka gani, suka ce da an kai 16 ga watan August, customers, ko kuma a ce wanda ke amfani da OKX, ba za su iya saye ko sayarwa ba. Sai dai kawai abin da ya shafi withdrawal haka ko kuma closing na open position. Positions ɗin da yake is already open, maybe kila baka yi closing ba har 16 August ya wuce, so kana iya contacting ɗinsu, maybe kila su yi ma closing, kamar irin wanda ke trading future haka, maybe da waɗanda ke staking. Amma gaskiya a shawarar da zan bayar dai, duk wanda ya san yana da asset OKX ya tabbatar da cewa ya fitar da abi ne kafin 16 August to avoid stories. Wayanda suka yi amfani da Hotbit baya, kun san abin da ya faru a Hotbit, da yake su rufewa ne suka yi gaba ɗaya, su kuma irin za su yi stop, za su daina providing services ne ga 'yan Najeriya. Amma dai kusan dai abun duk dai wanda ya san yana da asset, gaskiya abin da ya fi komai sauƙi ka ɗebe abinka ka mayar wani exchange. Idan baka da wani exchange, sai ka duba wani exchange ke providing service a Najeriya har yanzu, sai ka buɗe account, ka yi verifying, ka tura assets ɗinka zuwa wannan exchange. Kamar irin su Bitget suna nan, irin su me ake ce musu, irin su Bybit, irin su Binance da sauransu, da kuma wasu decentralized exchange irin su Trust Wallet, MetaMask, SafePal da sauransu. So that is it for on wannan announcement da suka saki. So wanda da yake da account da su ya duba ya karanta wannan email da suka turo da kyau, kuma in ma kana da account za su turo ma email ɗin da email ɗin da ka yi attaching wadda ka buɗe account ɗin da ita. Sai abu na gaba, yana da kyau a ce duk wanda yake Telegram mining apps airdrop, wanda ya riga ya connecting OKX, kamar irin su Pixelverse da suka ce za su yi launching gobe. So idan ka san ka yi connecting OKX, is advisable gaskiya ka je ka ɗebe OKX ɗin nan ka sa wani wallet daban, kamar yadda wani wallet daban ya zama shine default wallet ɗinka. Amma tunda sun ce to 16 August, ko dai mutum ya bar shi maybe kila, amma dai ni a yanzu idan kuka duba ma yanzu OKX ɗin, kafin ka samu ka yi login ɗin shi ma wani babban aiki ne. So traffic zai mai yawa. Tunda har sun riga sun ce za su yi closing, traffic zai musaba su yawa. Mutane za su yi ta shiga saboda su yi withdrawing asset ɗinsu da ke ciki. Kun fahimta?
So traffic zai yi ma server yawa. So it is advisable mutum ya yi disconnecting wannan wallet na OKX, ya sa wani Bitget, Bybit, Binance ko kuma wani daban. Suna nan duka, za ka iya connecting ɗinsu, za ku gansu a option. So gaskiya is advisable mutum ya canza OKX ɗin nan ya sa wani. Sai abu na ƙarshe, ina ga wasu suna maganar cewa ko da an rufe za su ci gaba da amfani da VPN. So amfani da VPN a application ɗin da ya shafi abin da ya shafi kuɗi, gaskiya is not advisable. Kamar irin wannan exchange platform, kuɗinka ne za ka sa ciki. So idan ka yi amfani da VPN, ka saɓa dokar su. So idan ka saɓa dokar su, suka yi blocking account ɗinka permanently da asset ɗinka ciki, kun ga abin ba daɗi. Saboda mutum zai iya hasarar abin da ke gare shi ciki. Maybe ko da a ce in ka yi contacting customer care, za su iya yi ma wasu security questions, ƙarshe dai maybe su sakan ma asset ɗinka. Kun dai ga still wani bai ma san yaya zai yi contacting ɗinsu ba. And babu tabbas idan ka yi contacting ɗinsu su yi ma su buɗe ma account ɗin yadda za ka iya withdrawing asset ɗinka. So gaskiya is advisable kawai idan mutum na da asset ciki, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi ta trying login. Duk lokacin da ka samu ka yi login, kawai ka yi withdrawing asset ɗinka. Ka mayar da su wani coin gaba ɗayansu, sai ka fita da su ka mayar wani exchanges ko kuma wani exchange platform, ko kuma ka dinga ɗauke su guda guda, duka dai yadda ya fi ma. So ina ma kowa fatan alkhairi, ina roƙo Allah ya sa mu ci amfanin waɗannan abubuwan da muka sako gaba, most especially dai Telegram mining apps, waɗanda su ne kusan kowa ya fi mayar da hankali a kansu. Kada ku manta, Pixel Tap by Pixelverse sun ce za su yi launching project ɗinsu gobe 18 ga watan 7 2024 da ƙarfe 1 na rana. Ina ma kowa fatan alkhairi, a huta lafiya.